Mutuwa kake magana. Na bugo ne in gaya ma yau za mu hallaka ɗan uwanka.
Eh, ƙwarai haka muka lissafa.
Kai?
Farko sai dai zuwa yanzu lissafin ya canja.
Hasbinallahu wa ni'mal wakil. Saboda me?
Sun baza komarsu a wajen biyan kuɗin fansar su, sai dai a inda gizo ke sakar, tabbas kuɗin lallai ya zama lallashi irin na makera, wato ana da wuta a makera sai ga ta a masaka. Ruhin Jikina. Bayan ka muku kashi na ɗaya, wato zango na ɗaya, Ruhin Jikina, a wannan karan mun yunƙuro ka muku zango na biyu, wato season 2 kenan, Ruhin Jikina.
Sumayya, baki kyauta min ba, baki min adalci ba. Me yasa zaki guje ni? Me yasa zaki karya alƙawarin zukatanmu na cewar za mu rayu da ke ni har abada?
Ruhin Jikina. Kamfanin Wonderful Movie Tone a shirye suke tsab da kuma kawo muku wannan fim mai suna Ruhin Jikina. Kashi na ɗaya yana nan a kasuwa, wato season 1 kenan. Haka zalika kashi na biyu yana nan a kasuwa domin kuma ku more naku kallon. Yan downloading abokan sana'armu ne. Ruhin Jikina.
Ke dalla gafara malama ki sake ni mana. Haba da Allah. Ya za ki dinga jana kamar wani ɗan sanda da barawo, eh?
Ai tsakanina da ke ya wuce ɗan sanda da ɓarawo, sai dai annabi da kafiri.
Subhanallah.
Ita nake cewa kuma nake wa laƙabi da ruhin jikina.
Hajiya, to ai kin daɗe a zuciyata kuma ke ce ruhin jikina.
Ni din kace gaya wannan kalmar? Haba Samir, ko ka manta kai ne zuciyata kuma sannan kai ne ruhin jikina.
Ruhin Jikina. Mashirin shirin Bashir Girma, labari Umar Wonderful, tsarawa Sadam Jajira, bada umarni Baban nan Suleiman One Boy.
Wallahi wannan Sumayya ce matata.
Wallahi tallahi wannan ba matarka bace ba, matar yayana ce.
Ba matan yayanka bane, matan ɗana ne. Ƙarya kake yi.
Mijina? Ban san ka ba.
Ba zama na zoyi ba, ki koma ki je ki same ta, ki gaya mata cewar ta gaya miki gaskiya, in ba haka ba wallahi daga ita har kanin nata kin san zan iya kashe su.
Umarni kawai nake jira, a bani umarnin yadda zan yi da ki.
Oga ya ce kashe mu sai an ba mu ganta.
Ruhin Jikina kashi na ɗaya yana nan a Haske TV da ke YouTube channel ɗinmu. Haka zalika kashi na biyu yana nan a Haske TV da ke YouTube channel ɗinmu. Ruhin Jikina.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce. Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Wai dan Allah dan Annabi Nazifi, in tambaye ka. Kai wace irin rayuwa kake so ka shirya wa kanka ne? Wannan mace kai ne, wannan mace kai ne, kai lamarin ka mace kawai.
Kai dai bari Ado kawai. Na yi kuskure a cikin rayuwata. Ban san ta ya zan bi in gyara kuskuren nan ba da ni a cikin rayuwata. Fuse.
Wato kana so ka ce min baka yi nadama ba kenan ko?
To, me amfanin nadama a nan? Kana ganin idan na yi nadama abubuwan da ne za su daina bibiyata? Ban san adadin yawan 'yan matan da ne ba. Kullum a bige nake. Ado, wallahi tallahi tsoro nake ji kar wata ran a ringa nuna min 'ya'yana wanda na haifa a ce ni ma ban san su ba. Ba na son asiri na ya dinga tonuwa akan Bilkisu kaɗai.
Nazifi, ka daina furta kuskure a cikin kalamanka. Ka fahimta? Idan har ka tuba zuwa ga Allah, in har Allah ya karɓi tubanka ya yafe maka, to me ya rage? Babu wani mutum da zai ƙara ɗaukar kai dawo da kai cikin wannan al'amari matuƙar ba kai ka dawo da kanka ba. Abin da nake gani kawai shine ka tubar ma Allah. In ka tubar ma Allah, dukkanin mutuncinka zai dawo, Allah zai karɓi tubanka. Yawwa.
Ta yaya za a yi ni da rayuwata ga baki ɗayanta, banda yaudara 'yan mata, shaye-shaye da abubuwa wanda duk suke na laifi, kana tunanin ka ce min ni yanzu in tuba, ta yaya Allah zai karɓi tubata?
Nazifi kenan. A cikin abubuwan da ka lissafa, baka lissafa shirka ba. Shirka ita ce Allah ba zai yafe maka ba. Duk abin da ka faɗa sa'o ne wanda ɗan adam ajizi ne, babu wanda ba zai iya ba. Shi yasa Allah ya tanadar mana tuba, shine astaghfirullah. Ka gaggauta tuba ga Allah, dukkan laifin da kai Allah zai yafe maka. Komai zai zama tarihi, amma ka tabbatar da cewa ba tuban bakin muzuru kai ba. Ka yi tuba domin Allah. Allah zai dubi tubanka kuma Allah zai karɓa kuma Allah zai yafe maka kurakuranka na baya. Ka gane ko? Saboda ka shirya kai tuban mu Allah, wannan shine shawarar da zan baka.
Ubangiji ya samu cika da imani.
Amin da ɗan gidana, me yake faruwa ne?
Kai Nazifi, gaskiya yau ne yadda baka da kunya. Kana cikin irin wannan hali haka, ki neman gafarar Allah?
Ka ci wata magana. To kana nufin cewa idan na nemi gafarar Ubangiji ba za a gafarta min ba kenan?
Shine.
Ha?
Amma kuna ban mamaki. Na farko, a bige kake kwana, a bige kake tashi. Kwana da mata, ka tashi da su, kullum kana cikin janaba. Amma ba sallah ce ta dame ka ba. Kawai rana ɗaya sai ka zo ka ce kana neman gafarar Ubangiji.
To wannan lissafin da kuka yi ai kenan ni ba za a gafarta ba kenan.
To me kake nufi? Za ka shiga tsakanin bawa da Ubangijinsa ne?
A'a. Kawai dai abin da nake so ku nasiha za ku yi masa. In mutum yana ba daidai ba sai ku gaya masa ba daidai ke.
To yanzu shi kenan kawai tunda ana magana a nan, kai kana magana a ciki. Idan ma na je na tuban ba za a karɓa ba, to gwanda a ci gaba da sharholiya kenan. Kowa ya saki.
Shi ne kawai.
A
Ai kawai ka ci gaba.
A ci gaba da
Kuskure, kuskure
to shi ne ta ni
Kai in ka daina.
ne.
ba tuba ce ba wani zancen wannan a ciki. Ke ki fito mana da kodin akwai shi kawai mu sha shi.
A akwai kodin mai gida yana cikin jaka.
Ciki to ba zancen cewa tuba. Kaga ta yaya ni zan sa rai da rahama yanzu?
Kar ka ce haka. Wannan lissafi ne kake na ‘yan uwanka bugaggu. Ai ina mai tabbatar maka da cewa a duk lokacin da imani ya zo maka, ka fahimce ni? Sai kai tunanin cewa bari ka tuba ka daina dukkanin wani abu da ya shafi sabo. Ka yadda da duk wani abu da shari'a ta shar'anta ma, to ina mai tabbatar maka da cewa tubanka zai tafi yadda kake so. Za ka iya tuba ka dawo ka ci gaba da rayuwa ta gari.
Ado,
Nazifi.
shawarar da nake so ka bani kawai ka gaya min ta yaya zan bi in dawo da matata. Duk wannan tatsuniyar da kake ka ajiye ta a gefe, kana ji na? Ni dai abin da na san zan yi shine shaye-shaye na daina, kuma sallah zan ci gaba da yin ta. Amma na san zancen wani yafiya ko wannan, wallahi ni dai na san babu shi.
To amma me yasa kai baka so a haifan maka gida?
Wannan abin da bai shafe ka bane. Ni abin da na tambaye ka ba shi ka ban amsa ba, ka gaya min ta ya zan bi in dawo da matata. Kawai shine tambayar da nima.
Nazifi, hanyar da zaka bi ka da matarka ita ce, sai ka je ka tabbatar musu da cewar wannan yarka ce. Sannan kuma ka tabbatar musu da cewar kana son ta, za ka karɓa.
Ba zai yiwu ba. Babu ta yadda za a yi in raini ya mace.
Tun a da na faɗa wannan ba 'yata ba ce kuma ba zan rene ta ba. Ba na buƙatar ta. In dai akan wannan ne sai dai a bar shi wallahi tallahi. Ni reni ya mace.
Tare da ni.
To wani ina aka taɓa yin haka?
Ya faru?
Masoyi na cin abinci a zuba masa ido.
Na daina kallon ka, na kalli saba.
Alright.
Ko har ka ƙoshi?
Ina jin ki, na gama ci. Wata shawara za mu?
Abin da nake gani ba sai mun ɗauko ta mun kawo ta nan gidan ba.
To, shawara kika canja ko me?
Eh, na canza shawara. Saboda kaga yanzu idan aka ɗauko ta aka kawo ta gidan nan ba tare da sanin mama, kaga mama tana cikin jimamin mutuwar Hajiya. Hankalinta zai ƙara tashi. Sannan kuma idan muka je muka ɗauko ta muka sanar da mama, nan kuma ba za ta ji daɗi ba. Saboda mu ɗan bar ta zuwa wani lokaci ta ɗan ɗauke mata kewa ko?
Eh, ke ma kin ce wani abu. Na yadda da wannan tunanin naki. Haka ne, ina ganin mu batta ɗin ta ɗan kwana biyu. To amma ya zami da mijinta kenan?
Kaga karɓi da wannan shashashan. Ya je mu ƙyale shi, ya je ya ta haukar shi. Ka gane? Ita ma in ba mahaukaciya bace ba ai ba za ta biye mishi ba. Ka gane? A hora shi tukunna. Tunda kaga yanzu ba shi da uwa, ba shi da mata, zai gane kuskuren shi. In dai bai yi hankali a wani lokacin ba, ba na tunanin zai yi hankali zuwa nan gaba.
Haka ne, lallai kin yi magana. Kuma na yadda da wannan tunanin naki. To amma ita yarinya kina ganin ba za mu tauye ta ba?
Ba wani tauyewa. Kawai abin da ya kamata ka siya mata kayan abinci da kayan marmari da duk wani abu da ya kamata ko? Sai mu kai mata. Ina tunanin hakan zai sa hankalinta ya kwanta ta ji kamar a gidan mijinta take.
Ya. To hakan za a yi. Kuma na ji daɗin wannan shawarar taki. Na gode sosai, Allah ya saka miki da alkhairi, ina alfahari da ki matata.
Ni ma ina matuƙar alfahari da kai.
So abin da zai kasance yanzu, in an jima sai mu fita ni da ke, sai mu je kasuwa a siyo duk kayan abincin da su fruit, duk abin da dai suke buƙata din. In ya so ko ba mu kai musu yau ba, kin ga gobe sai a je a kai musu.
Ok, to ba damuwa.
So yanzu dai sun da dama ban ƙoshe barin ci gaba da cin abinci.
Siyama, wai ba za ki gaya min wanda ya miki wannan cikin ba da kika shigo da shi? Ba za ki gaya min ba? Waye miki wannan cikin? Ko sai na samu mahaifinki na gaya mishi tukunna. Kuma kin tabbata mahaifinki ya ji wannan labari, kin san Allah har bai ki zai kawai ki mutu gaba ɗaya. Ke ma kin san zancen.
Umma dan girman Allah kar ki faɗa masa. Dan Allah Umma kar ki faɗa wa Abba, wallahi zan faɗa miki.
To ki gaya min waye? Waye na ce?
Nazifi ne.
Nazifi? Nazifi? Wani Nazifin? Eh? Wani Nazifin na ce? Wani Nazifin?
Nazifin Locus.
Locus. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Siyama. Yanzu shikenan da mutuncinki da komai kike zuba mana da mutunci a cikin gidan nan? Ki tashi ki je ki ɗauko abubuwa ki kawo mana shi rashin mutunci ki wato karuwanci ma kike in na tura ki makaranta.
A'a Umma. A'a wallahi Nazifi yaudara ta yayi.
Yaudara ki. Yace miki me?
Ce mun yayi zai aure ni.
Yace zai aure ki. Shikenan sai kika je kika ba da kanki dan iskanci irin naki. Ko? Sai kika je kika ba da iskanci. Har kika zo kike gaya min cewa wani nan wai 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 ya yaudare ki, har kike gaya min zancen banza zancen wofi. Mara mutunci.
Umma dan Allah ki haƙuri, dan Allah idan ban gaya miki ba wa zan faɗawa.
Mara kunya. Sannu tantiriya. Sannu. Da kin gaya min lokacin da abin ya faru ba sai da na matsa miki ba tukuna sannan kika faɗa? Me yasa baki gaya min ba tuntuni? Yanzu duk tarbiyyar da muke miki a cikin gidan nan ashe abin da kika koya kenan ki ce min karuwanci ki kawai kike zuwa gantali. Idan kin tafi makaranta sai ki wuce ki tafi lokos. Ki tafi ki ja wani dan iska ya yaudare ki, shi ma dan iska irin ki. Ko?
Umma dan Allah ki haƙuri, dan Allah.
Ai babu wani zancen haƙuri. Wannan abin da ya kamata a yi kawai a tafi a je a zubar da cikin nan.
A'a.
Ha?
A'a Umma, wallahi mutuwa zan yi.
Ki mutu dan ubanki. Ki mutu. Ai gara ki mutu. Ai gara ga gawarki anan. Gara in ga gawarki a ce kin mutu da wannan abin kunya da zaki kawo min shi cikin gidan nan. Mara kunya fitsararriya. Wai haki ina gaya min cewa mutuwa zaki? Ni za a haifa wani ɗan iska a cikin gida? Wallahi baki isa ba. Tashi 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 ki zauna. Munafuka. Alƙunguma. Wallahi tallahi baki isa ba. Allah kuwa ni da kaina ma sai na murkushe ki na kashe ki in ba wajen cire ciki baki mutu ba. Yar iskar yarinya kawai ni kika dawo kika ja ba rashin ci ba, ba rashin sha ba, ba rashin sutura ba. Har kuɗin makaranta ake baki kina tafiya makaranta, ashe kina zuwa locus, yan locus ɗin kwa. Da'ira banza da'ira wo.
Umma, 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 dan Allah kar ki faɗa min.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Ƙawata, na Allah ina son ganin ki. Ya za a yi ne mu haɗu?
Gaskiya akwai inda zan je yanzu, sai dai in na dawo zan miki waya sai mu haɗu.
To shikenan, amma dan Allah kina dawowa an jima ɗin ki sanar da ni, saboda da gaggawa nake son mu haɗu.
To shikenan ƙawata.
To shikenan, sai na ji ki. Na gode.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, sannu zuwa daɗi.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ke, ina mamanki?
Bata dawo ba, ni ma yanzu shigo gidan na tarar bata nan.
Ina ta je? Na fita ta fita, na fita ta fita. Ke, jinan, je ki kama ruwa.
To.
Aishatu, amma na ji daɗi fa da na samu matsaya a cikin zuciyarki. Ina fatan dai abin da kika mun ba za ki sake mun irin shi da ba.
Kamar yaya? Da baka da matsayi a cikin zuciyata zan fito daga gida ne yanzu in same ka? Ai kai ma ka san da baka da matsayi babu abin da zai fito da ni a wannan lokacin.
Amma na ji daɗi tunda na samu matsayi a cikin zuciyarki. Amma ina fatan ba irin yadda muke yi da za mu ci gaba da yi ba.
Kamar ya kenan?
Komai za mu yi a da sai mun yi ciniki sannan za mu yi.
To ai kai ma da ka ci. Ai da da yanzu ba ɗaya bane. Lokacin ba mu saba ba, yanzu kuma soyayya ce ta gaskiya da gaskiya ke tsakaninmu. Kaga ai babu wani batun ciniki yanzu.
Kai, gaskiya yau ranar farin ciki ne wanda ban taɓa jin irin shi ba. Kai, gaskiya ina son ki Aisha.
Ni ma ina ƙaunar ka. Amma ina so in tambaye ka.
Ina jin ki.
Za ka aure ni? Ya na tambaye kuma ka yi shiru. Ina buƙatar amsar tambayata.
Aure kuma Aisha?
Ah, to menene ke tabbatar da soyayya da ƙauna idan ba aure ba?
Me zai hana ni aure ki idan har za ki canja halinki?
Ban gane ba. Kamar ya idan zan canza halina, wani hali gare ni mara kyau da za ka min wannan tambaya?
Halin yawon banza mana da son kuɗi.
Lallai ma wannan mutumin. Kai har za ka faɗa min wannan magana? Bayan kai ne ka fara lalata ni? Kai ka fara lalata min rayuwa. Bayan kai da ka tashi ma ka zo min da yaudara, da yaudara ka zo min, ka nuna min cewa zaka aure ni shine kuskuren da na aikata na yarda da kai. Amma yanzu haka kai kana da bakin magana cewa wai ni zaka kalla ka ce ma wai sai na gyaru.
Kwantar da hankalinki, ai abun bai kai haka ba. Na san ke musulma ce, kuma kin yi imani da ƙaddara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan za ka yi aure, ka zaɓa wa 'ya'yanka uwa ta gari.
Dakata malam. Kai yanzu haka kana da bakin magana wai da ka san da faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan zaka aikata kuskure haka ɓata rayuwar wata? Sai a yanzu ne ka san da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kuma yanzu ne ka zo kana gaya magana cewa wai menene tarbiyya ko hali ko kun ya furta wannan kalma ma baka ji ba?
Aisha kenan. Ai mace ta gari har gida ake zuwa a same ta. Ba wai ta yi tattaki ta zo ta biyo mutum ba. Ke kina tunanin cewa a haka zan aure ki? Ta yaya? Idan kin yarda mu yi rayuwa a haka, to mu yi. Saboda abin da kike tunani kike takama da shi, shi kike rabawa akan titi. Don haka idan za mu ci gaba da rayuwa a haka, mu ci gaba kawai. Idan kuma ba ki iya ba, shi kenan.
Ke. Ha ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Zainab, yanzu har kin kai kin kawo zaki dinga fitowa unguwa ban sani ba. Ballanta na an baki izini a matsayina na mahaifiyarki.
Momi, dama saboda na ga na ɓata miki rai ne kin yi fushi. Shi yasa ban tambaye ki ba, amma ki yi haƙuri.
To babu inda zaki je, na gaya miki, babu inda zaki.
Mummy, dan Allah ki yi haƙuri, gidan su Husna kawai zan je.
Ba hana ki zuwa gidan su nan ba ne? Babu inda zaki je na ce miki. Sai shaida sanya wanda miji za a samu a miki aure kawai aure.
Kai me kake so na yi da mutumin da kwata-kwata bai san mutuncinka ba, bai san kimarka ba?
Bello, duk na san abin da yake cikin ranka kuma na riga na fahimce ka. Amma abin da nake so da kai shine kai haƙuri. Wannan abin da za mu yi ba za mu yi ne don kawai muna so ba, a'a. Wannan tamkar jihadi ne za mu yi. Yau don haka ina so ka gane wannan abin addini za mu yi.
Gaskiya babu ruwana da shi kwata-kwata. In ma fegan zai zama, ya zama wannan matsalarsa shi ta shafa, ni bata shafe ni ba. Ni dai ina yin addini na, na sani. Ko ka taɓa jin an kawo ma ƙaran ina neman 'yar wani?
Bello kenan, ban taɓa jin wannan ba.
Gaskiya ba za ka ja ra'ayina ba. In dai matsala ce ta Nazifi, wannan shi ta shafa ba ni ta shafa ba. Kai ko da abin alkhairi ne ya zo ya gifta, in har dai da Nazifi ya shafi Nazifi, wallahi tallahi babu ruwana da shi kwata-kwata. Ni abin yana ban mamaki, kwata-kwata bai damu da kai ba, har walakanta ka yake yi. Kuma wallahi yanda kake bashi kulawa, ko ni ɗin nan baka bani kulawa irin wannan.
Haba Bello, yanzu kai wani kulawa kake nema? Ai kai baka buƙatar kulawa sai dai ta Ubangiji. Kana da hankali, kana da tunani, kana da ilimi. Ilimin nan na addini kana da shi, ilimin bokon nan kana da shi. Dukkanin wasu sharaɗuɗɗuka kana bin su yanda ya dace. Eh? Saboda haka ban ga kai ba daidai ba ne, shi yasa zaka ga kamar bana kula da kai. Amma shi kullum a cikin gurɓatacciyar rayuwa yake. Mutumin nan zan iya cewa kasur gumin jahili ne, bai san komai ba. Sai ka zo mun haɗa hannu da ƙarfi da ƙarfi mu taimaki bawan Allah nan. Eh? Da Allah da Annabi ka cire komai a ranka mana. Kai haƙuri ka zo mu yi aikin Allah.
Ado, ka san cewa kai kaɗai ne ka zama mun dole. Ni Nazifi bai zama mun dole ba. Kai da ya zama maka dole sai ka je ka ci gaba da tarairayarsa.
Amma abin da nake so in tuna ma shi ne, bawan Allah nan da ni da kai da shi tun muna ƙanana tare muka taso, kowa tare san mu. Kuma a iya tunanina babu wata matsala da ta taɓa tasowa ta ɗaya daga cikinmu ba mu tare mun kashe ta ba. Amma a yau na rasa me ka sa a ranka. Eh, ga kana gaya ma cikakken musulmi mai imani, ka sa wani abu a ranka ka ƙi yafe bawan Allah nan, wanda har bala'i yana nema ya ci shi, mu zo mu haɗu mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu fitar da shi daga ciki, kana ta ihu kana ba za ka yi ba, ba za ka yi ba. Me amfanin wannan? To ina mai tabbatar maka da cewa wallahi mutane za su yi mana dariya, amma idan suka gane halin da ake ciki sai dai kai su yi maka dariya. Domin ni ina nan akan bakana, cikin yardar Allah sai na bi duk hanyar da zan bi sai na dawo da wannan bawan Allah kan hanya. Kuma kai din ma ban baka ba, duk abin da kai na ba daidai ba sai na tsawatan maka. Saboda haka wannan abin da kai ba daidai ba ne, ka dawo mu zo mu rungumi wannan bawan Allah, mu taimake shi, mu ceci rayuwarsa daga cikin wannan kanyin da yake ciki.
Ni idan ya daina zan yafe masa, amma daina wanda yake cewa yayi ƙarya yake, kawai a fuska yake nuna maka ya daina, amma cikin zuciyarsa bai daina ba kuma ba zai taɓa daina ba. Gaskiya bari in gaya maka Ado, abin da nake so da kai kawai ka bar wannan magana.
Bello, ina ƙara jan hankalinka kuma ina ƙara gaya ma, kada ka manta tare maka taso da bawan Allah nan. Mu ƙoƙari mu fitar da shi daga cikin wannan hali da yake ciki. Wannan shine ina ganin mafita a gare mu.
Wai dainawa? Ni kwata-kwata ba na son ma ya daina kwata-kwata, ya ci gaba da yin wannan. In har bai gaji da lalata 'ya'yan mutane, ni kuma ba zan gaji da tona masa asiri ba, in yaɗa shi duniya ta san abin da yake, domin ya yi regretting a rayuwarsa. Ado, ka sani ni ina ƙaunar ka, ina son ka, kuma ba na son ka ci gaba da mu'amala da Nazifi domin kada ya koya maka irin wannan halayyar.
Bello kenan, sanin kanka ne kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Shi ma bijirewa ya ƙiye kukan gidan nasu, domin mutanen gidansa mutanen kirki ne. Ta yaya za a yi ya koya min abin da babu shi a raina kuma abin da ban yi ra'ayi ba? Eh, ai ba za ta taɓa yiwuwa ba.
Da ya kukan gidansu, da ya zama masoyina kamar yadda nake son ka.
Ni tsoron da nake maka, yawan mu'amala da kake da shi, shi zai koya maka irin wannan halayya. To yanzu dan Allah yau aka ce kai ma ka fada irin halayyar da kake, ina zan sa kaina? Na zama ni kaɗai kenan?
Insha Allah ta'ala ba zan taɓa faɗa wannan abin da kake tunani ba, domin abin da yake zuciyata daban, abin da yake zuciyarsa daban. Abin da yake zuciyata shi yake zuciyarka. Shi yasa nake so mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi. Biyu tafi ƙarfin ɗaya. Amma idan ka ce ka ware ka banni da shi, ba kai mana adalci ba.
To in ba mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ba, shi zai haɗa ƙarfi ya ja hankalinka ka fara irin wannan halayyar.
Insha Allah babu wannan. Insha Allah ta'ala babu wannan, saboda ni kyakkyawan niyya ce a raina, kuma kyakkyawan niyya ce da nufi a kansa shi.
Mahmud, Allah sarki ɗan albarka, kamar ya san ina neman shi.
Hello, salamu alaikum.
Mahmud, ina ta sa idonka tun da safe. Ban ganka ba, me ya faru?
Wallahi eh Hajiya, wallahi kwana biyu ne aiki ne dan sha kaina da yawa, wallahi bana dawowa sai lokaci a ƙurarre. Amma dai na samu dama insha Allah zan zo insha Allah.
To shikenan Mahmudu, babu komai. Allah ya kai mu. Ina Yusra? Ka ce mata ta manta da hanyar gidana ko?
Eh, in Allah da tare za mu zo insha Allah.
To shikenan, Allah ya kai mu, sai kun zo Mahmud. Na gode, Allah ya maka albarka. Shikenan, sai na gan ku.
Sai mun zo din, nagode.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
A ya ma dai sawun naki tukun.
Da sauƙi.
Me ya faru na ganki ranki a ɓaci haka?
Ba dole raina ya ɓaci ba? Ai dole raina ya ɓaci. Siyama fa ciki ta yi.
Ciki? Ciki kike faɗa a gidana?
Sosai kuwa. A gun ƴar kama.
Waye mata wannan cikin? Yake kuma raye a cikin duniyar nan.